Ƙalubale ne ke fuskantar musulmi, amma ba sa fahimta wani abubuwa. Ana samun ƙarancin ɗaliban ilimin addini. In na ce ƙarancin ɗaliban ilimin addini, ba ina nufin masu zuwa karatu ba. Za ka iya zuwa ka je wani majalisi, mutum 10,000 sun haɗu, amma ba ɗalibin ilimi ko ɗaya ciki. Ɗalibin ilimi shine wanda ya ba da lokaci don ya koyi ilimi, zama ya yarda da wannan abin shi zai yi. Amma galiban wanda muke da su, muna bara muna karuwa ne, wake-wake ne, wake-wake ne. Mutum ne zai zo kawai yau ya zo, jibi ya zo, gata ka neme shi ka rasa, sai an yi sati 2 ko wani sai ce ya dawo lafiya wo matsala. Yana ga cin abin da Dr. Ahmad ya kiyaye shine shi fa bai da ko ruwa ake sai an yi karatu. Ruwa, sanyi aka ce, ni ba ban ga zuwa karatu, amma inda suke gaya mana, ko ruwa ko sanyi ko zafi ko mai zai sa a fasa, sai dai in shine bai da lafiya, amma dai bai sa a fasa karatu. Ya ba wannan karatun na hadisan manzon Allah cikakken muhimmanci.